Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wani labari mara daɗin ji wanda za mu ji shi a cikin wata hira da aka yi da wata matar aure wacce ta kashe mijinta ta hanyar caka masa wuƙa, duk da yake tana ikirarin cewa tsautsayi ne, ba ita ta kashe shi ba, tana riƙe da wuƙan ne ya zo ya faɗa kan wuƙar. Duk da yake waɗannan kalaman da ta yi kalamai ne da ta yi ikirarin duk abin da ta faɗa ya faru ne a gaban maƙwabciyarta, ban gamsu da hujjojin da ta kawo ba bisa zargi da ya bayyana ƙarara a cikin maganganunta a cikin bidiyon da za mu gani a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wani zamani wanda mutum zai je ya wahalhalun da zai yi ya auro mace, ya biya sadakinta, ya zo ya siya mata gida ko ya kama mata haya ya riƙa ciyar da ita, bayan ta ƙoshi ta riƙa, ta ɗauki wuƙa ta daɓa masa, ta yanka shi irin yadda ake yanka akuya. Ba daga ko ina aka samu wannan fikira ba, ba mu santa ba kwata-kwata a ƙasar Hausa shekaru aru-aru sai bayan zuwan fina-finan Hausa. Domin wannan mummunar tarbiyya, wannan mummunar huɗuba a fina-finan Hausa aka fara gani, suna ɗauko wuƙa, mace ta bi mijinta a guje za ta daɓa masa ko don zai ƙara aure ko don wasu dalilai. Mace ta gaya miji maganganu na rashin kunya da fitsara har ta riƙa ƙirarin za ta kashe shi ko ta ɗauko makami. Wannan abu ne da ba a san shi ba a ƙasar Hausa sai ta dalilin fina-finan Hausa. Da wannan ne nake cewa tsakaninmu da 'yan fina-finai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Domin sun baza sharri a cikin al'umma da sunan nishaɗantarwa ko da sunan faɗakarwa. Wannan mata ta kashe mijinta kuma ta zo tana ikirarin cewa ba ita ta kashe shi ba. Yana da matuƙar muhimmanci gabanin mu ce komai akan wannan bidiyo tare da yin nazari a kai, mu kalli bidiyon daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ki buɗe baki mu yi magana da ke mai kyau ki nutsu. Ya sunanki?
Zainab Isa.
Zainab Isa. Shekaran ki nawa?
24.
Ke wani yare ne?
Hausa.
Hausa daga wani gari?
Daga Jos.
Kina da aure?
Eh.
Yaran ki nawa?
Biyu.
Ba na jin ki.
Biyu.
Kina da me sunan mai gidanki?
Ibrahim.
Ibrahim waye?
Yahaya.
Ibrahim Yahaya?
Eh.
Me sunan yarki na fari?
Hauwa'u.
Yaron ki fa?
Abubakar.
Abubakar. Hawwa'u shekaranta nawa?
4.
Abubakar fa?
Yau satin shi 3.
To, ina so mu tambaye ki akan abin da ya faru. A nan kina nan a Station C Division Damaturu. To, menene ya faru yau da safe tsakanin ke da mai gidanki?
Ya tashi bai kula ni ba, ni ma ban kula sa ba, ban mai magana ba. Sai na ce ba ma yarinyar mu karama ta je ta siyo gawayi. Sai ba ta ta je ta siyo gawayin, sai ta tashi.
Nawa ya bata?
200. Sai ta je ta siyo, da ta siyo ta kawo min, sai na hura wuta na ɗaura ruwa. Na ɗaura ruwa sai na shiga ɗaki, bai ce mun ba, ban ce mai ba. Sai na da ruwan yayi zafi sai na ɗibo, sai na zo na ma yaro na wanka. Da na mai wanka, dama ni ma ɗin ina wankan jego ne. Sai na tashi ni ma ɗin na juya ruwan na kai shi bayan gida akan zan yi, sai ɗan yana ta kuka, yana ta kuka, shi kuma sai bai kula ba. Sai na tashi da na ɗauko yaron sai na jijjiga shi, sai na ce ma ƙaramar yarinyar tawa ta zauna ta sa mai hannunta ya dinga tsotsa kafin na fito daga wankan. Da na fito daga wankan sai na ce mai, ai tsakanina da kai ne muke faɗa ba da yara ba, amma kana ji ɗan nan yana kuka ka yi shiru baka kula shi ba. Sai ya ce min ina ɗana ne. Sai na ce eh ɗana ne. Sai na koma ɗaki. Da na koma ɗaki sai ya haɗa wayoyin shi zai fita. Sai na ce to kuɗin cefanen fa? Sai ya ce in danne shi na ƙwata. Sai na ce ni ban da ƙarfin da zan danne ka na ƙwata, amma ka bani, ai ka san dai jego nake yi. Hakan da na ce mai kawai sai ya wanka min mari, sai ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ina ni ban da kunya, to sai yi maganin rashin kunya na, sai na saka ihu. Sai maƙociyata sai ta ji, sai ta fito, sai ta shigo gida. Sai na ce maman Amira ki duba meye na mai, amma ya kama ni ya ɗaga ni ta gurin ɗinki na ya buga ni da ƙasa. Baya ma tunanin abin da nake. Sai ya ce min eh na buga ki. Sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa. Sai ta ce a'a maman Islam ki ajiye wuƙan nan. Sai na ce to bari ki gani. Sai ya taho haka sai ya naushe ni haka a ciki, ni kuma wuƙan tana hannuna, ban san sanda ta cake shi ba. Wuƙan tana hannuna a riƙe a hannuna haka. Kawai to muna tsaye ni kuma
Kin caka mar ne ko kuma dai?
Hannun naki a ɗage take ne ko a ƙasa?
A'a, a haka yake.
Kin riƙe haka?
Eh.
To kin riƙe haka, kin san in kika riƙe wuka haka, in mutum ne ya zo ya taɓa wukan, kin san ba zai kaifi ba, zai shige shi sosai ba.
Ko dai kin caka shi? Ai yanzu abu ya riga ya faru.
A'a, ba caka mishi ne ba wallahi.
Eh.
Wuƙan yana riƙe haka hannuna, da ya tokare ni haka da ƙafansa. To sai wuƙan ne kuma ban san sanda ta cake shi ba, Allah ya gani.
To waye ne lokacin da kika cake shi ɗin tana yana nan?
Maƙociyata tana nan.
Me sunanta?
Maman Amira.
Okay.
Maƙocina ma yana nan, baban su Jummai.
Baban su waye?
Baban su Jummai.
Eh.
Yana cikin gidan?
Lokacin da na fito da gudu, a'a, ita ta kira shi ta ce ka zo baban Jummai ka zo.
Lokacin da kuka yi faɗa? Ok, ita mama Amira ne take gurin?
Lokacin da maman Amira tana gabanki, wukan yana hannunki?
Eh, yana hannuna.
Lokacin da kika caka mishi, maman Amira tana nan?
Ba caka mishi ne.
Eh, misali lokacin da abun ya same shi to.
Ni ma ban sani ba wallahi, ban
Eh, lokacin da abun ya same shi, maman Amira tana nan?
Wallahi ban san ko tana gurin ba, ni dai na tsallako haka sai baban Jimman ya riƙe ni sai ya karɓi wuƙan, kawai sai muka ga kuma ya faɗi. Ina juyowa haka, ni ina kusa da baban Jummai, ina juyowa haka sai na ga jini, sai na koma na je na kwanta akan shi na danna nan ɗin nasa da na ga ya riƙe. Sai na fara kuka ina ban Islam ka tashi, dan Allah ka tashi, ni ban caka maka ba, dan Allah kar ka mutu.
Ki haƙuri.
Na ce dan Allah kar ka mutu. Sai ina na ce baban Jummai dan Allah ka taimake ni kar ya mutu. Ni ba haka ba caka mishi ba. Sai ya ce a'a amarya ba za a taɓa shi ba. Sai na ce dan Allah, ya na kwanta a kan ƙirjin shi ina kuka ina dan Allah ban Islam ka tashi, ina taɓa fuskan shi ina dan Allah ka tashi. Amma kowa ya ƙi zuwa ya taɓa shi. Kowa ya ƙi zuwa ya taimake shi.
A lokacin da kika kwanta kan shi yana da rai kenan?
Yana da rai.
Ya miki magana?
Ya kalle ni.
Ya miki?
Haka yana so ya mun magana. Eh, kuma na ga kumfa ya fito a bakinsa.
Ok, su kuma mutanen suna tsaye ba su taɓa shi ba?
Ba wanda ya taɓa shi. Ni ce kawai na kwanta a kan shi ina kuka ina ya tashi don Allah. Amma wallahi ba kashe shi na yi ba saboda ina son shi, ba yau muka saba faɗa ba, tunda muka yi aure muke faɗa da shi.
To me yake
Zai dake ni ya dake
Me yake kawo rigiman?
Ciyarwa ne yake ka rigima. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida akan abinci ne, ko da yaushe muka faɗa na tafi gida.
Me yasa baya kawo abinci ne?
Baya son bani abinci, wani sa'in sai dai maƙota su bani. To idan na ce zan yi faɗa da shi ba zan iya ba. In na ce na ɗaga murya na yi magana ko na tara ƙofa, in na je gida iyaye na sai su ta min masifa su ce me yasa ne haka.
Me sana'an shi ne?
Da yana POP, ya daina ya fara rijistar SIM. To zai dake ni yana mun duka.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari hirar da aka yi da wannan baiwa Allah. Gabanin mu faɗi darussan da ke cikin bidiyon, bari mu yi nazari akan maganganunta a cikin wannan bidiyo. Idan muka duba za mu ga cewa ta ambaci cewa ta kashe mijinta ne bisa sababi na ko da ya ƙi kula da ya ƙi ɗaukar yaron sai yana kuka, ko kuma saboda ya fita ta ce ba ta kuɗin cefane ya ƙi ba ta saboda ya fusata sakamakon faɗe-faɗe da suka yi da shi. Ƙarshe ta ambaci yadda abin ya wakana. Yayin da take labartawa take hira da jami'an tsaro, za mu ji cewa ta ambaci wasu abubuwa waɗanda gaba ɗayansu in ka duba alamu ne na abin da Bahaushe ke cewa mara gaskiya ko a ruwa jibi yake. Alamu ne na yunƙurin kare kanta, tana ƙoƙarin ta nuna cewa ba ita ta kashe shi ba. Daga cikin waɗannan dalilai ta ambaci cewa mijinta ya kama ta, ya ɗaga ta, ya buga ta da ƙasa, ya sharara mata mari. Waɗannan kalmomin lokacin da take faɗin su za mu ga tana nuna karsashi, tana nuna ƙarfin gwiwa akan waɗannan gaɓuɓuwan, irin ƙarfin gwiwar da mutum yake nunawa wanda ya zo kan wata gaɓa a magana da yake zaton yana da hujjoji masu ƙarfi a wajen, duk dan a yadda da ita, dan kuma ta nuna mijinta a wani hoto na mugu, a ɗauka cewa mijinta mugu ne, azzalumi ne, ya je cutar da ita ne, ƙarshe garin haka ya mutu.
Kawai sai ya wanka min mari, sai ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ina ni ban da kunya, to sai yi maganin rashin kunya na, sai na saka ihu.
Bayan nan gurin ta ƙara maimaita maganar ya ɗaga ta ya buga ta da ƙasa, har ta ƙara da wata kalmar, shine ta ce bayan ya buga ta da ƙasa ta yi ihu, maƙwabcinta ta shigo. Da maƙwabcinta ta shigo sai ta ruga da gudu kicin ta ɗauko wuƙa, sai wannan ƙawata ta riƙa cewa a'a maman Islam ajiye wuƙan nan. Sai ta ce ɗaga ne fa ya buga ni da ƙasa akan ɗinki na.
Sai maƙociyata sai ta ji, sai ta fito sai ta shigo gidan. Sai na ce maman Amira ki duba meye na mai, amma ya kama ni ya ɗaga ni ta gurin ɗinki na ya buga ni da ƙasa.
Kaga a nan gurin ba tana so ta maimaita labarin abin da ya faru ba ne, bata mai da hankali akan gabar abin da ya faru tsakaninta da shi da yadda aka caka wukar ba, ta fi mai da hankali akan me abin da take so ta kafa hujja da yayi mata. Shi yasa take ta maimaita ya ɗaga ta ya buga ta da ƙasa, har ta ƙara ma akan ɗinki. Kowa riga ya san cewa idan mace ta haihu wani lokacin akan ƙara ta, hakan yasa likitoci sukan yi mata ɗinki. Tana so ta nuna cewa da ɗaga ta sai da ya kintaci gurin da zai fi mata illa, gurin da take da rauni inda aka yi mata ɗinki, ya buga ta da ƙasa.
Ko kuma a'a, ta yi rashin lafiya, an taɓa mata tiyata, sai tungun da aka yi mata wannan ɗinki nan gurin ya buga ta da ƙasa, shine abin da take so ta nuna dan ta ba da mijinta a hoto na mugu. Kai bata tsaya iya nan ba, sai da ta ƙara ambata cewa suna cikin wannan yanayi mijinta sai ya taho ya naushe ta a ciki, sai ya taho ya naushe ni a ciki, ta ce ban san sanda wukar ta cake shi ba. Wannan gabar gaba ce da za mu ce ba rami, bai kawo magana rami a wajen.
Sai ya taho haka, sai ya naushe ni haka a ciki, ni kuma wukan tana hannuna, ban san sanda ta cake shi ba.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda take ta faɗin wato abin da ya mata, ya dake ta, ya buga ta da ƙasa, ya mare ta, ya naushe ta a ciki, duk dan ta kafa hujja cewa mijinta cutar ta zo yi, ƙarshe tsautsayi ya faɗa masa, ba ita ce ta kashe shi ba. Da wannan ne za mu gane cewa wannan mata tana nema kanta mafita ne. Ƙarshe muna ƙarfafa zargin ta kashe mijinta da hannunta, yanzu kuma tana nema wa kanta mafita, tana kawo hujjoji dan ta wanke kanta domin ta ci gaba da rayuwa. Ta kawar da shi daga duniya, tana so ta kawo hujjoji ta ci gaba da rayuwa, ta je ta auri wani namijin daban. Kawai wannan shine dalilin da zai sa mutum irin wannan ta faru ya fito yana kawo irin waɗannan hujjoji. Idan ba kwaɗayin rayuwa take ba, ba ta buƙatar kawo irin waɗannan hujjoji. Abin da take buƙata kawai ta faɗi direct abin da ya faru. Amma shin faɗa da take ta yi da wannan, ya naushe ta a ciki, ya sharara mata mari, ya ɗaga ta ya buga ta da ƙasa, ya ɗaga ta ya buga ta da ƙasa akan ɗinki, duk alamu ne na wanda yake so ya kare kansa daga wata tuhuma. Haka zalika yanda jami'an tsaro suke mata tambaya cikin ƙwarewa da ilimi, irin tambayar da suke wa mara gaskiya don su ga yanayin da zai nuna wanda yake tabbatar da yana da gaskiya ko akasin haka. A gurin abubuwa biyu sun faru. Abu na farko, wato kalaman da ta faɗa suna ƙunshe da tufka da warwara. Abu na biyu, yanayin da ta nuna tana cikin tsoro a lokacin da take ba da wannan amsa. Misali, a lokacin da jami'an tsaro suka tambaye ta game da wato caka masa wuka, lokacin da jami'an tsaro tambaye ta cewa lokacin da kika caka masa wannan wuka, sai ta yi sauri ta katse shi da cewa wallahi ba caka masa ne ba, ko kuma ba caka masa ne ba wallahi. Sanda take magana za mu lura da yadda ta tsorata, take karkarwa, take cewa a wukar yana hannuna a riƙe haka, a ɗaya hannun shi kuma na tokar da ni haka. Duk tana wannan ne don a gamsu cewa ba ita ta yi kisan ba. Sannan ta cike da cewa ban san sanda wukar ta cake shi ba, Allah ya gani. Tana faɗin wannan cikin rawar murya da razani.
Kin san in kika riƙe wuka haka, in mutum ne ya zo ya taɓa wukan, kin san ba zai kaifi ba, zai shige shi sosai ba, ko dai kin caka shi? Ai yanzu abu ya riga ya faru.
A'a, ba caka mishi ne ba wallahi.
Eh.
Wukan yana riƙe haka hannuna, da ya tokare ni haka da kafansa. To sai wukan ne kuma ban san sanda ta cake shi ba, Allah ya gani.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka waɗannan alamu ne na wanda ba shi da gaskiya. Haka zalika tufka da warwara ƙarara. A lokacin da jami'an tsaro suka tambaye ta, suka ce lokacin da abin ya faru, ko da ke cewa yi lokacin da kika caka masa wuka, ta ƙara maimaitawa ba caka masa ne ba, duk fadan ta wanke kanta. Sannan sai ya juya mata ce to lokacin da abin ya faru maman Amira tana nan, ma'ana makwabciyarta. Tana buɗe baki sai ta yi ban sani ba ko tana nan ko ba ta nan. Kula fa da wannan gabar. A can a baya ta ambaci cewa lokacin da ta je ta ɗauko wannan wuƙa makwabciyarta tana, domin da mijin ya buga ta da ƙasa, ihun ta mijin da makwabciyar ta je ta shigo gidan. Da ta shigo gidan, ita kuma ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa. Ita maman Islam ita ce maman Amira ita ce mai cewa maman Islam ajiye wuƙa, ita kuma tana cewa kina kallo ɗaga ne buga ni da ƙasa akan ɗinki na. Wannan ya tabbatar da cewa a baya ta nuna cewa maman Amira tana gidan. Daga baya kuma aka tambaye ta, tace bata sani ba ko tana gidan ko ba ta gidan.
Lokacin da maman Amira tana gabanki, wukan yana hannunki?
Eh, yana hannuna.
Lokacin da kika caka mishi, maman Amira tana nan?
Ba caka mishi ne.
Eh, misali lokacin da abun ya same shi to.
Ni ma ban sani ba wallahi ban.
Eh, lokacin da abun ya same shi, maman Amira tana nan?
Wallahi ban san ko tana wurin.
Yanzu ta ce bata sani ba ko tana nan ko bata nan, amma kuma a baya ta ce.
To waye ne lokacin da kika cake shi din tana yana nan?
Maƙociyata tana nan.
Me sunanta?
Maman Amira.
Lokacin da abun ya same shi to.
Ni ma ban sani ba wallahi ban.
Eh, lokacin da abun ya same shi, maman Amira tana nan?
Wallahi ban san ko tana wurin.
To waye ne lokacin da kika cake shi din tana yana nan?
Maƙociyata tana nan.
Me sunanta?
Maman Amira.
To kaga wannan hakikanin tufka da warwara ne irin wanda marasa gaskiya suke yi. Haka zalika lokacin da aka ambaci mijin ita makwabciyarta, shin yana nan abin ya faru ko baya nan? Sai ta ce a ta ɗauki wukar dai a lokacin matarsa ta tafi ta je ta gaya masa. Kaga wannan yana nuna cewa baya gurin abin ya faru. Daga baya kuma sai ta nuna cewa mijin ƙawarta yana gurin abin ya faru, domin ta ce yana riƙe da ita, kawai bata ankara ba mijin ya taho, mijinta ya taho, kawai sai suka ga jini, sai suka yanke jiki ya faɗi. Kenan tana so ta nuna cewa ma lokacin da take riƙe da wukar ba ta da damar da za ta miƙa wukar ta caka wani, saboda mijin makwabciyarta yana da riƙe da ita. Shi mijin shi ya taho ya faɗa kan wukar, abin ya faru da shi.
Ni dai na tsallako haka, sai baban Jimman ya riƙe ni, sai ya karɓi wuƙan, kawai sai muka ga kuma ya faɗi.
Ina juyowa haka, ni ina kusa da baban Jummai, ina juyowa haka sai na ga jini, sai na koma na je na kwanta akan shi na danna.
To kaga nan wasa da hankali ne ba shakka. Magana ta cewa ita mako ce ta ruga da gudu ta gaya mijinta, ba za ta ruga da gudu ta gaya mijinta ba sai in ta ga abin da ya riga ya fi karfinta, shine me an riga an yi aika aika. Amma idan ba a yi aika aika ba, misali da wukar a hannunta, za ta ƙoƙari ta shiga tsakani ne. A matsayinta na mace za ta tunkare ta ne ta ce ajiye wukar, ko da ta ƙi ajiyewa za ta tsaya tana mata magiya ne, ko ta umarci mijin kai ka fice. Amma an batun cewa ta fita a guje ta kira mijinta, dalili ne akan ta ga wani abu wanda ya wuce hankalin. To amma kuma daga baya sai ta nuna cewa mijin makwabcinta yana nan yana ma riƙe da ita lokacin da wukar ta caki shi mai gidan nata.
Cikin gidan?
Lokacin da na fito da gudu, a'a, ita ta kira shi ta ce ka zo baban Jummai ka zo.
Tambayoyi guda biyu ne. Shin zai yiwu a ce mutum ya san ba matarsa ba ce kasa sa matarsa ta riƙe ta, shi ya je riƙe ta a matsayinsa na wanda ba mijinta ba? Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan matar tasa ta kasa riƙe ta ne shine ya je riƙe ta, shin hankali zai ɗauka? Abu na gaba, bayan ya riƙe ta ɗin ya kai bar wukar a hannunta yana riƙe ta, matakin farko da zai fara ɗauka shine ya ƙwace wukar. Idan ta gare shi ya ƙwace, zai nemi taimako da ita matar wato matar tasa, zo ki riƙe min ita, ko zo ki kwabce wukar da take hannunta. Shi ma kuma mai gidan yana gurin zai iya sa hannu a ciki wajen a karɓe wukar idan da gaske ne. To amma da ke abin kai kana ji ka san akwai wani nau'i na shiri, mijin yana tsaye yana kallo makwabcinsa har ya iya shigowa ya zo ya riƙe matarsa, shi bai ɗauki matakin riƙe ta ba. Makwabciyar ita ma tana kallon mijinta ya riƙe matar makwabcin, ku fa kula mana da wannan magana, ya riƙe matar makwabci, ya riƙe makwabciyarta ba tare da ita ta ɗauki wani mataki ba, kuma har yana riƙe da ita da wukar, shi kuma mijin ya taho ya zo ya caki wukar da kansa. Hankali zai ɗauki wannan? Zai ɗauki wannan? Duk mutumin da aka ce an riƙe shi, to wukar ba ta zama a saiti ba, ko da wato yana riƙe da wannan wuka, to wukar za ta zama a ƙasa ne ko can wani gefe. Amma a ce wai tahowa ya zo ya caka, kaga saita masa aka yi kenan. Kamar ka ce mai makwabci da ya zo ya riƙe ta, ya riƙe hannunta ne aka saita wukar, shi kuma wancan aka tunkuɗo shi ya faɗo kai. Duka wannan kana ji akwai nau'i na shiri, ba mai hankalin da zai karɓi wannan a matsayin hujja.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ga dukkan mai hankali wanda ya nazarci wannan bidiyo ta waɗannan fuskoki da na nazarta da ma wasu fuskoki da wani zai iya ƙarawa, zai ga alamu ƙarara na rashin gaskiya a tare da wannan baiwa Allah da tsananin kwaɗayin ta ci gaba da rayuwa, duk da yake a ƙarshe tana nuna kamar yanayi na jin kai ga mijin da nuna masa soyayya, cewa bayan abin ya faru ta ji tana dafa dama abin da zai faru kenan. Duk wanda ya kisan kai, ko da bai san wanda ya kashe ba, ƙarshe da dama za ta sa duk ya irin waɗannan abubuwa. Nuna jin kai da take yi don a gamsu cewa akwai soyayya tsakanin su tsotsayi ne, wannan ba zai hana hukuma ta yi binciken da ya dace a kanta ba, sannan a yi mata hukuncin da ya dace daidai da laifinta. To bayan haka ƴan uwa, ya kamata a ce mun ɗauki darussa game da wannan batu, mu yi nazari game da wato ko ire-iren waɗannan fitintunu. Magana ta gaskiya, wajibi ne maza su ɗauki darasi, dole ne maza su ɗauki darasi game da ainihin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Wani abu ne ko mu ce menene abin da yake haddasa yawancin irin waɗannan abubuwa? Abu na farko, tun daga neman aure ana samun matsala. Mutum ya ga mace kawai ya ruɗu da zahirin kyanta, kawai ya ga yarinya mai kyan fuska ko ƴar farar mace ko ƴar doguwar mace ko mace mai ɗan hanci ko mai ɗan idanu, ya ga wani abu da ya burge shi, kawai shi kenan sai ya rufe ido. Shi kawai tun da ya ga kalar wacce yake so, ba ruwansa da bincike akan halayenta ko ɗabi'unta. Baya iya auna ta ya gane tarbiyyarta da akasin haka. Mai sauƙin kai ce ko mai zafin kai ce, mai haƙuri ce ko maras haƙuri ce, mai taushin mu'amala ce ko kuma mai saurin fushi ce da saurin kai hannu. Baya yin wannan binciken. Kawai shi abin da ya damu, ya ga kalan macen da yake so, bari ya aure. Duk wani namijin da wannan ita ce ɗabi'arsa, wata ran zai je ɗauko wa kansa gansheƙa wacce za ta sare shi a maƙogwaro ya mutu. Domin miji zai auri mace, babu gurin da ake samun aminci da sakewa tsakanin wani ɗan adam da ɗan adam in ka ɗauke wato alaƙar uwa da ɗanta sanda take goyonsa wanda ya kai girma na wato ko alaƙar miji da mata. Babu wasu mutane da suke kud da kud da juna irin miji da mata in ka ɗauke uwa da ɗan da ta haifa. Wanda uwa da ɗan ta haifa kud da kud ɗinsu ma yana da lokaci, in ta yaye shi galibi shi kenan. Amma miji da matan aka ɗaura auren nan so ake fa har tsufa dindindin ana nan. Kullum za a kwanta tare a tashi tare, cikin gida ɗaya, ɗaki ɗaya, kan gado ɗaya. To kaga kenan miji dole ya san wace mace zai aura. Domin macen da za ta dafa abinci ta baka, baka san me za ta iya zuba ma a ciki ba. Macen da za ka miƙa gemu sama ka baje wuya kana bacci, baka san me za ta iya ma ba. Dole ne ka san cewa wacce take son ka so na tsakani da Allah ne. Bayan soyayya ka gamsu cewa tana da tarbiyya, tana da hankali, tana da tsoron Allah da ko da saɓani ya zo Fushi da ɓacin rai ba za su yi rinjaye akan ta ta yi abin da Allah zai fushi da ita ba. Amma in ka ruɗu da zahirin kyau ko zahirin boko ko zahirin wayewa, to ƙarshe za ka ɗauka kanka gan sheƙa wacce za ta iya zama ajalinka. Da haka dole ne maza su riƙa lura da wannan. Na biyu, wajibi ne su kansu mata su ɗauki darasi. Ya kamata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Mace ta ɗau darasi akan faruwar irin wannan tun daga lokacin da ake samun mata suke kashe mazajensu zuwa yau, wacce ce ta kashe mijinta ta gama da duniya lafiya? Duk macen da ta kashe mijinta ta buɗe kanta ƙofa bala'i. Kamar da manzo Allah nuna cewa mutum ba zai kasance cikin yalwa ba, zai gushe cikin yalwa ba a cikin addinin sa matuƙar bai zubar da jinin wani ba sa haramci ba. Da zarar ka kashe wani, to addinin ka ma ya lalace. Da zarar ka kashe wani, farin cikin ka da walwalarka sun lalace, musibu kala kala sun daga bibiyar ka. Zub da jini ba wasa ba ne. Dole ne mata su ji tsoron Allah. Daga sanda aka fara samun mace da kashe miji, wacce kika ji labari ta kashe miji a unguwarku kuma ta dawo ta ci gaba da rayuwa? In saboda kishiya ne kin kashe shi, kuma ke kina can a daure, ita kuma wanda kika kashe shi saboda ita ta je ta yi aure, tana rayuwa ta jin daɗi da wani mijin, wataƙila ta riƙa godewa Allah ma da bata auri wancan ba. Ke kuma kin kashe mijin, kin sa ƴaƴanki a maraici, ke kuma kin ƙare, kin buge a prison. Shin wannan nasara ke ce, riba ke ce? Sannan ya kamata mata su tuna amana. Allah yana cewa la tansawul fadla bainakum, da ke tsakaninku. Ki tuna a lokacin da rai ya ɓaci tsakaninki da mai gidanki, har kike tunanin bari ki halaka shi, ki tuna irin tsaraba da irin hidimar da ya miki gabanin ya aure ki da bayan ya aure ki. Ki tuna lokacin da ya ganki yana son ki, ta'iwa ki mai fituntunu kala kala kafin ma ya sami yadda ki. Duk ya jure, ya samu kika amince, kuke soyayya ke da shi, ya riƙa zuwa gidanku, wataƙila in ya zo ba zai tafi sai ya ɗauki wani abu ya baki. Ya ga iyayenki ya gaishe su, ya ga ƴan uwanki ya mutunta su. Ƙarshe maganar aurenki ta zo, ya je sanar da dangi, wataƙila su ki amincewa, ya ɓata da dangi duk saboda ke. Ya musu dole, danginsa suna so ko ba sa so, sa amince za a yi auren. Ya je ya sha wahala, wataƙila ma sai ya bar garinsu ya tafi wani gari, ya ɗauki watanni, wataƙila shekaru, yana tara kuɗin da zai kawo don ya aure ki. Duk ya gama wannan wahala, ya zo ya gina miki gida. In ba shi da kuɗin gina gida, ya kama miki haya. Bayan nan ta iya a ce an kai kuɗi an yi baiko, wataƙila a je a ce an yi lefe, wataƙila bayan nan duk wasu al'adu da ake yi na aure sai ya yi. Ya hana kansa ci da sha, ya hana kansa ado irin wanda matasa suke, duk saboda ya sa ɗan ba a neman aure. Duk bayan wannan a zo a ce ba da sadaki, ya ƙara shan wahala ya ba da sadaki. Duka duk wannan bai fa gama komai ba. Bayan an ɗaura miki aure an kawo ki cikin gidan, ƙalubale babba na gabansa shine ciyar da ke da shayar da ke. Ku duba yadda abinci yake surfa tsada a yanzu. Talaka zai ɗauki ₦4,000 ya je a bashi shinkafa 'yar Hausa mai tsakuwa ya siya. A wannan marar wata za ta iya kashe mijinta duk da irin wannan wahalar da yake sha wajen ciyar da ita. Ya rinka wahalar gaske, sanyi komai sanyin safiya ya fita ya tafi nema, ana ruwan sama ya tafi nema, duk saboda ke baiwar Allah. Wataƙila ya samo abin da ya samo ba zai iya ci bai kawo miki, wataƙila bai ba iyayensa ba, wataƙila bai ba ƴan uwansa ba, amma ya zo ya baki, ki ci ki sha ki ƙoshi, ki samu kamalar ƙiba da ƙoshi da natsuwa. Ƙarshen al'amari ki rasa me za ki saka masa, ki rasa da me za ki saka masa, sai ta hanyar ki masa yankan rago, ki sheƙa shi barzahu, ki yanka shi irin yadda ake yanka akuya, kuma ki fito ƙarshe kina kawo hujjoji, kina ƙoƙarin kare kanki, kina kawo hujjoji na yaudara, hujjoji marasa tushe, saboda kina kwaɗayin ki ci gaba da rayuwa ki je ki aure da wani. Shin wannan ɗabi'a ce ta mutum na gari? Shin wanda ya wannan ko Allah zai ƙyale shi? Shin wannan amana ce? Da haka wajibi ne mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk irin ɓacin ran da ya shiga tsakaninki da mijinki, ki fara tuna soyayyar da ta wuce a baya, ki tuna irin hidimar da ya yi miki, ki tuna irin matsalolin da ya gani akan ki amma ya jure. In kika tuna wannan, zaki ga bai cancanci ko da zagi ba, balle mari, balle kuma ta kai ga an halaka shi. Da kamata su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan hanya da suka ɗauko a cikin fina-finai ba mai ɓillewa take da su ba, ko ba ƙauna ce ta sa aka nuna musu hakan ba a cikin fim. Dama so ake su lalace. Abubuwa nawa ne a yau suka lalata tarbiyyar mutanenmu ta dalilin fina-finai? Kuma masu fina-finai suna kiran hakan da wayewa. Duk duniya an haɗu cewa maƙiya addinin Allah daga cikin Yahudu da Nasara suna amfani da propaganda ta fina-finai ne wajen lalata al'umma. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba wasu fina-finan suke hana haska ma irin waɗannan fina-finai. Amma mu ƙasar mu an ce an yi hukumar tace fina-finai, amma dai har yanzu dai abubuwan da za su gurɓata tarbiyya, su lalata addini, su munanta aƙida, ba wani tace su da ake yi. Abubuwan da ake hanawa din wasu abubuwa ne da misali mutane za su ɗan yi cece kuce akai. Da abin da mutane ba za su cece kuce akai ba galibi, ko da yana rusa aƙida lafiyayya, yana rusa addini, sai ga ana nuna a cikin fina-finai. Da haka wajibi ne a ji tsoron Allah. Game da maza, zan dawo kan iyaye kuma. Wajibi ne iyaye su duba cewa kuskure ne mai girma ka bar tarbiyyar 'yanka a hannun akwatin talabijin ko a hannun wayar hannu. Ka tabbatar da kana zaune da 'yarka kana mata tarbiyya.
Ba tarbiyya kawai shine ka ɗora 'yarka akan cewa kada ta ɗauki kayan wani, kada ta yi zina ba, kada ta a'a, daga ciki ka nuna mata darajar miji. In an miki aure, mijinki matsayin ki ɗaya da ni ko ma ya ɗara ni. Ka nuna mata darajar miji, uwa ke ma ki nuna wa 'yarki haka. Rashin ɗaukar wannan matakin shine yasa da yawa 'ya'ya ake musu aure ba su san ƙimar miji ba, abubuwa su je su riƙa faruwa. Ɓangare na uku su ne, wato na huɗu su ne hukuma. Wajibi ne hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Dole ne hukuma ta dirtse wannan matsala. Wannan matsala ta kashe-kashe da mata suke, matsala ce da hukuma ita kaɗai ce za ta iya maganin abin ta hanyar kisan wulaƙanci ga matan da aka samu sun yi a bainar jama'a. Duk wacce ta yanka mijinta, a zo da shaidaniya bainar jama'a a yanke mata hukunci, ko ta hanyar fille mata kai ko ta hanyar rataye ta, a rataye ta ta kashi ta fitsari, kafafuwanta suna matsil-matsil, a jefar da gawar shaidaniya a gefe, daga nan sai wutar jahannama. In ta mutu ma, sallar jana'iza ba a samu wasu mutane marasa daraja su yi mata sallah, in har tana ma yin sallah kenan. Saboda mun duba fatawar wasu ma suna ganin wanda ya kashe rai ya yi ridda. Akwai wanda ma suke ganin kisan kai kafirci ne, fita ne daga musulunci. Ta wanda suna ganin ko kana cikin musuluncin, wannan kisan da kai zai dawo da kai a wutar jahannama. Da haka kisan kai ba ƙaramin al'amari ba ne. Wajibi ne mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wajibi ne hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta riƙa zartar da hukuncin da ya dace akan irin waɗannan mata. Maganar mace ta yi kisa a zo ana wani tambayoyi, ƙarshe kuma a zo a ce an je an ɗaure ta, ta iwa shekara 10 za ta yi, wataƙila 20, wataƙila 30, ta iwa a prison za ta mutu, ta iwa a can za ta tsufa tare da horo mai tsanani. Duka wannan ba zai dirtse masu yi ba, saboda ba su ji an ce an kashe wata ba. Ko da ɗaurewa aka yi, duk abin da hukuma za ta yi wa ita ba gani suke ba. Abin da za su iya gani shine a kawar da ita daga ban ƙasa. Duk wacce ta san cewa wacce ta kashe miji an kashe ta, ko ya kashe rai an kashe shi, wallahi ba za ta aikata ba. Ko duk duniya an san cewa ƙasashen da suke yin kisasi ga waɗanda suka yi kisan kai sun fi zaman lafiya. An fi ƙarancin jin labarin wani ya kashe wani, amma duk ƙasashen da ba sa zartar da hukuncin kisa, kashe-kashe ya fi yawa. Ku duba irin faɗan daban nan da ake, ɗan ƙanƙanin abu suka ce an kashe mutum huɗu. Wanda na ga ya posting ya ce a ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano, daga ranar sallah zuwa rana ta uku ko ta huɗu an kashe mutum biyar. Mutum huɗu ya ambata ko biyar. Daga an ɗan yi wani saɓani suka an ce an yankewa wani hannu ko an fillewa wani kai, duk dai haka za ka ga abu. An nuna mana hoto, wani bidiyo da wani ɗan uwa a unguwar Ja'in, shugaban yan vigilante na Ja'in, wanda na san shi, mutum ne da suke kwarzanta shi haka, suna kamanta shi da kamar jarumta. To amma dai ƙarshe yan faɗan daba suka karwa wannan bawan Allah, suka sassara shi, suka masa kisan gilla. A taƙaice dai, rashin zartar da hukunci yana cikin sababba manya-manya wanda yake janyo kashe-kashe zama rampant a cikin mutane. Kuma daga lokacin da kisan kai ya zama ruwan dare, to fa bala'i yana nan tafa kan wannan al'umma. Fashin Allah da tsinuwarsa ta tabbata akan shugabanni da talakawa ma na wannan al'umma. Dukkan bala'i na tsadar rayuwa, dukkan bala'i na talauci, dukkan bala'i na annoba yana tafa cikin wannan al'umma, saboda ana zubar da jinin bayan Allah ba a ɗaukar mataki. Sannan muna kira ga malaman addini daga ɓangaren su, su dage wajen caccakar gwamnati duk sanda aka yi kisan kai, su tsananta wa gwamnati, su matsa mata lamba wajen wa'azuka akan mambari akan azartar da hukunci. Sannan su riƙa zuwa kotu lokacin da ake shari'a, su zauna a gansu da manyan malam su da gemunan su, suna jira su ga hukuncin da za a yi. Bayan an yanke, a gansu a gidan gwamna, a gansu gidan shugaban kasa, a gansu gidan alkali, a gansu gidan kowaye, suna bin jinin wannan mutum da aka kashe, sai sun tabbatar an zartar da hukunci. Wallahi za wannan in ana haka, hukuma za ta tsorata wajen ta baris da abin da wani aikata na kisan kai. Ƙarshe a zo ma wata gwamnatin ta zo ta ce ta yafe masa. Da haka muna kira ga al'umma a gyara. Idan mun gyara, mu ne za mu tsira. In mun gyara ba, wannan bala'i yana iya zuwa kan ɗaiɗaikun kanmu. Dan mata yawanci ba hankali ne da su ba, ba abin da zai dartse ma matsalolin su irin shi mahaukaci kullum ko mai taɓa hankali, mata ku gafarce ni, ba abin da yake maganin haukansa irin mai a masa hukunci a aikace. Amma a zo na ana wasu ƴan kwane-kwane, gobe ma sakewa zai yi. Da haka muna kira ga hukuma ta kula da wannan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji ƙanshi wannan bawan Allah, ya gafarta masa, ya sa wannan ya zama kafara a gare shi, ya sa ya zame masa shahada. Ita kuma muna roƙon Allah ya datar da ita da hukuma, ya sa hukuma ta mata kisasi, a zo da ita a mata hukuncin da ya dace da laifinta in ta tabbata da ganganci ta kashe shi. In kuma kuskure ne, wannan wani abu ne daban, kamar da ita din take kirari, ba abin da zai tabbatar da haka sai bincike. Amma dai dalilan da muka kawo a cikin wannan bidiyo da watakila abin da alkali zai iya fahimta a kotu za su iya tabbatar da dalilai gaba wanda suke ƙarfafa cewa ta yi wannan kisa ne. Ta iya ma ƙarshe tana iya fitowa ta yi kirari akan ta idan daga baya ta ji tsoron Allah, musamman a mata nasiha. To idan har ta yi kirari ko dalilai suka tabbatar ta yi kisan ne, muna kira ga hukuma a kashe ta kamar da ta kashe shi. Wannan kawai shine zaman lafiya. Rashin kashe ta zai saukar da bala'i da musibu a ban kasa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.